Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Bidiyon mu a yau ya duba ne akan yadda za ku gyara WhatsApp banned da kuma you need the official WhatsApp to log in, da kuma yadda za ku gyara ita kuma wannan matsalai "This account can no longer use WhatsApp Business" ko kuma WhatsApp spam da sauransu dai za ku gani. Zan nuna muku yadda za ku dakatar da wannan problem ɗin cikin sauƙi insha Allah. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko zan fara nuna muku yadda za ku gyara "You need the official WhatsApp to log in". Da farko abin da za ku yi shine za ku shiga cikin Play Store naku na wayanku, ya kasance WhatsApp ɗin da yake rubuta muku haka yana a saman wayar, business ne ko normal misali. To abin da za ka yi na farko shine za ka yi searching ɗin shi WhatsApp ɗin kamar haka. Misali normal WhatsApp ne misali. To abin da za ka yi shine nan za ka taɓa kai kamar haka. Kana taɓa ya kawo ka nan. To abin da za ka yi, za ka taɓa uninstalling. Idan ka taɓa uninstalling nan kenan, za ka taɓa uninstalling. Kana taɓa uninstalling, sai kuma ka zo nan, daga nan ka taɓa installing kamar haka. Za ka taɓa installing. Bayan ka yi uninstalling ɗin, sai ka jira ya ɗan yi searching, zai ɗan yi downloading kamar haka dai kuna gani. Za ka jira ya yi downloading. Yana gama downloading zai yi installing da kanshi, zai ƙara sauka saman wayanka. To idan ya sauka, sai ka fito, sai ka shiga, sai ka je ka ƙara logawa. In bai ba kuma, misali kafin ma ka loga, za ka iya dannewa haka idan wayanka tana dannewa. Wasu wayoyin ba su dannuwa. To kai za ka danne, sai ka shiga inda aka rubuta app info kamar haka. Za ka shiga app info, sai ka shiga storage. Kana shiga storage, daga ƙasa akwai inda aka rubuta storage, aka rubuta clear storage. To abin da za ka yi shine za ka taɓa clear storage ɗin nan. In dai ka taɓa, komi zai yi abun ga zai goge daga kan application ɗin, sai ka sa sabon detail naka. To abu na gaba kuma shine yanda za ka gyara WhatsApp banned ko kuma "WhatsApp can no longer use" ɗin nan, duk dai hanya ɗaya ce. To abin da za ka yi shine za ka shiga cikin browser da kake amfani da shi, Chrome ko Hi Browser ko Opera misali. To sai ka shiga wajen searching kamar haka. Kana shiga wajen searching, abin da za ka rubuta WhatsApp contact misali. Na yi wannan bidiyon, wasu sun san wannan, wasu ba su sani ba. Za ka shiga inda aka rubuta WhatsApp contact. Ga nan, bara in ɗan idasa rubuta WhatsApp contact, WhatsApp contact misali. Kana rubuta haka, za ka shiga zaɓi na farko, ga nan. Kana shiga zaɓi na farko, abin da za su ce ma nan gurin ka yi shine za ka sa phone number naka. Misali ina amfani da 080, zan ce 08, ba zan sa number ba, ba zan sa har da zeron farko ba. Idan kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne, za ka iya amfani da full number ka duk lahiya lau. Bari ku gani, 080 61 ko kuma 080 2 771 4465 misali. Sai ka zaɓi ƙasanka a nan gurin, wace ƙasa kake, sai ka yi searching ɗinta. Misali bara in sa Nigeria, Nigeria ƙasanmu ta gado. Kun ga na sa Nigeria. To dole dai sai ka cire zeron farko a nan gurin. To bara in cire. Ok, ba Nigeria na ɗauka ba, bara in nemo Nigeria. Yauwa, kun ga na nemo Nigeria, sai in taɓa. Kun ga number ta ta hito kai tsaye, abin da nake buƙata ya fito. To saura email. Email kuma za ka yi amfani da email ɗin da kake amfani da shi.
Domin za su iya tura ma saƙo kamar haka. Za ka sa email misali. Yauwa, za ka shigar da email ɗinka kamar yadda kuka ga ina rubutawa. Misali, ka sa email ɗinka kamar haka. Kamar yadda kuke gani. Misali, kamar yadda kuke gani na sa email ɗina, to za ka ƙara sa shi a ƙasa. In ya so za ka iya yin kamar haka, sai kai copy ka ƙara sa, za kuma ka iya rubuta. Bayan ka shigar da email ɗinka, to sai ka yi ƙasa, suka ce "How do you use WhatsApp?" Misali, za ka zaɓa da wacce na'ura kake, Android ne, iPhone ne, web and desktop da wannan da sauransu. To sai in Android ne sai ka ɗau na farko, in iPhone ne ka ɗau na biyu, in kuma kana amfani da kamar kwamfuta ne wajen yin WhatsApp, to sai ka zaɓa a dai ciki. To ga inda suka ce "Please enter your message below", misali sai ka rubuta. Za ka iya cewa hello, misali kamar idan sun yi banning ɗinka ne automatic kamar permanent, to sai ka ce hello, misali hello WhatsApp support, misali ka sa WhatsApp support, sai ka ce my WhatsApp misali, ko ka ce my problem is, ka ce my problem is, bari in gano turancin. Aka ce misali kamar this WhatsApp can no longer due to WhatsApp Business. Kun gani? Misali za dai kai turancinka, your understanding ɗinka. Idan kai turancinka sai ka taɓa inda aka rubuta next step misali. Kana taɓa next step, kana taɓa next step kamar haka, sai kai scrolling down, scrolling down, sai ka ƙara scrolling down, ga inda aka ce send question ɗin nan. To kana taɓa send question nan gurin, to number ma za ta iya, idan ba aiki take ba, za su iya dakatar da ita misali daga aiki. Kun gane? Ai in tana aiki za su iya dakatar da ita saboda gyara za su yi maka a kanta misali. To kun ga gurin nan inda aka ce send question ɗin nan, bari in ƙara nuna muku send question nan gurin kenan. To nan gurin za ka taɓa, kana taɓa za su nuna ma wani good. To in dai suka rubuta ma wannan good ɗin, to gyaran ka yayi. Amma in dai suka ce maka something went wrong ɗin nan, to gaskiya sai dai ka sake gwadawa later shine zai yi. Hanya kuma ta gaba shine za ka yi amfani da cikin WhatsApp ɗinka ne daga, bara in ƙara muku bayani. Za ka yi amfani da cikin WhatsApp ɗinka ne kamar haka misali, ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, daga sama akwai alamar dot dot guda uku. Idan ka taɓa, akwai inda aka ce settings. Kana taɓa inda aka rubuta settings, to akwai gurin da kuma za ka yi inda suka ce help center misali. Za ka shiga help center. Kana shiga help center, za ka ƙara shiga help center, sai ka rubuta shi kuma ainifin matsalar da ke faruwa a gurin. Za su yi ma responding ba da daɗewa ba. Za ka rubuta da matsalar da number ka da kuma komi da komi dai detail za ka sa a nan. To za su yi ma responding, za su yi ma aiki automatic kai tsaye ba tare da wani abu ba. Za su turo ma saƙo kamar yadda suke tura saƙo a WhatsApp. Za ku gani sun rubuta WhatsApp, WhatsApp ɗin za ku gan shi da hoton verification. To insha Allahu in dai kai haka, to WhatsApp ɗinka zai yi normal.
Sannan akwai wayoyin da kuma WhatsApp ɗin ne ba daga WhatsApp ɗin ba ne ba, daga kan wayan ne yake samun matsala. Kamar wanda suke sa "You need the official WhatsApp to log in." To shi kuma wannan mafi yawanci daga ainifin wayan ne suke samun wannan matsalar. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.